Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Dukkan yabo da godiya sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa, muna neman Allah ya kare mu daga kurakuranmu da laifuffukan kayukanmu da munanan ayyukanmu. Wanda duk Allah ya shiryar da shi babu wanda zai batar da shi, wanda kuma Allah ya batar da shi babu wanda zai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abun bautawa da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, kuma annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi, a wannan masallaci mai albarka muna shaida muku cewa mafi gaskiyar zance shine zancen Allah. Mafi girman littafi a duniya shine littafin Allah. Mafi kyawun shiriya ita ce shiriyar Allah. Mafi kyawun abin koyi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi munin al'amura shine ƙirƙirarrun abubuwa da aka kawo su wanda shari'a bata san da su ba, kuma suka zama ɓata a cikin addini. ‘Yan uwana musulmi, addinin musulunci addini ne da ya kula da masallatai. Gina masallaci, raya masallaci, ba addinin da ya kula da shi irin addinin musulunci. Shi yasa duk inda ka samu musulmi to za ka ga ya damu da masallaci kuma yana farin ciki in ya ga masallaci. Don masallaci wurin neman aljannar mutanen gari ne. Duk wanda yake so Allah ya bashi aljanna to za ka ga ya himmata da zuwa masallaci da miƙa buƙatarsa zuwa ga Allah. Haka za mu baro ɗakunan iyalanmu da matanmu, mu zo a kira mu sallah, mu shiga masallatanmu, mu yi sallah, mu yi ibada, mu yi addu'a, mu roƙi Allah, mu saurari huɗuba. Muhimmancin masallaci baya ɓuya a musulunci. Na farko dai, duk wani gari, ƙashin gadon bayan kowane gari na musulmi shine samun masallaci na juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zo zai je yaƙi a lokacinsa, sai ya tsaya a wajen gari, da daddare yake zuwa, sai ce babban dalilin da za mu gane garin nan akwai musulmi idan mun ji kiran sallah da asubahi. Idan ya ji ana kiraye-kirayen sallah a garin, an ruɗe garin da kiran sallah, sai ce to wannan na musulmi ne. In ya ji ba kiran sallah, to sai ce wannan garin ba na musulmi ba ne. Don haka mu sani cewa alamar musulunci, alamar musulmi suna da izza ta musulunci, alamar musulmin gari ba za su bari arna kafirai nan gaba su zo su ƙwace musu garinsu ba, shine ka gansu sun raya masallaci, sun gina masallaci. ‘Ya'yanku suna da hakki a kanku ku gina musu masallaci, jikokinku suna da hakki a kanku ku gina musu masallaci. Matanku da suke cikin gida suna da hakki ku yi musu masallaci, a rinka huɗu ba duk sati su rinka jin me Allah yake faɗa. Da haka ku sani, qusbatul balda, masallaci shine gari. In gari ba masallaci ya ci baya. Za ka iya tarar da gidan kiɗa da gidan rawa da gidan sinima da gidan kaza a gari, ana kashe kuɗi, samari suna cika, amma babu rayayyen masallaci. Wannan abin ciwo ne da bakin ciki ƙwarai da gaskiya ummatul islam. Masallaci shine baitul umma, gidan al'umma. Nan shine gidan mu ai. Inda Allah zai ɗauke ni raina a gidana, sai inda ina da zaɓi sai in ce Allah ka bari ina cikin masallaci ka ɗauki raina. Kuma shine abin shaida wa mutumin kirki. Duk mutumin kirki na gari zaka ji ana cewa shi muke sallar juma'a, shi muke sallah a nan masallacin. Shaidar mutumin arziki yana da alaka da masallaci, iya dabdala da masallaci. Kuma shine almajma'ul akbar, mahada, babbar mahada.
Yanzu ba na jin akwai wani taron da za mu yi a garin nan duk wannan jama'ar masu daraja mu iya tara su, wallahi ba mu isa ba. Wallahi ba mu isa. Wani ya ce kai ina da uzuri, kai ni zan tafi, kai ni ba da lafiya, kai ni gari zan tafi. Amma yanzu ka duba me ya haɗa ku, Allah Allah dan Allah kuka haɗu. Da haka masallaci shine sirrin haɗuwar jama'a. Ko wani abu ake so a yi a gari, ko wani sako mai gari zai isar, in an zo sallah sai a faɗa, sai ka ji an ce ai a masallaci yau an sanar da wani ya mutu. Ko ta'aziyya ko mutuwa aka yi a garin nan, ku kawo gawa ku yi sallan, ku sallace ta a nan masallacin juma'an ku, ya fi ku sallace ta a ƙofar gidanta. A ce wani ya mutu, jama'ar gari duk za mu rinka sallar gawan mu a nan, kuma har sallar idi za mu yi a gurin nan insha Allah bi idinillah, har sallar idi. Ga fili muna da shi fankace ce, da 'ya'yanmu da jikokinmu da mata, kowa a zo a yi sallah. Yau alheri ya zo wannan unguwa ta Madaka, garin Madaka. Kuma ina shaida muku, daga ganin masallacin nan sai kun ga albarkar da zai sauka a garin nan insha Allah. Musamman ma yanzu 'yan birane suna shigo, 'yan birni suna shigowa, suna yin noma. Ai yanzu zaka ga wani attajiri zai ce kai bari in zo ga masallaci kusa da na rinka zuwa ina dan ɗauki kewa, ni ma da ina da kuɗi da na zo na ran taɓa gida a garin nan wallahi. Albishirinku mutanen wannan ƙauye, mutanen wannan gari, ni kam ina cike da yi muku murna da farin ciki yau wallahi tallahi. Wani abin alheri dab da Ramadana ga masallacin Juma'a. Ku kam da manta da yajinta da tattasanta da tumaturinta da komai ɗinta, komi lakaf masha Allah, abu yayi daidai. Ko rana ta yi mutumin garin nan ya zo ya zauna a masallacin nan bayan azar ya dawo daga gona, ya zauna ya huta, aka yi la'asar, aka ɗan yi faɗakarwa, ya tafi gida ya buɗe baki, ya ka gani alheri ya samu. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Ya Allah ka saukar da albarka a wannan gari ta dalilin wannan masallaci. Da haka masallaci shine baitul umma. Manzo Allah ya ce, Allah ya faɗa, inna awwala baitin wudi'a linnas, gidan farko da aka fara yi wa mutane. Kai gida ba gidanka ba ne fa gida, gidan Allah shine gida. To gidan farko da Allah ya ce a fara yi shine ɗakin Ka'aba. Shi a wajen Allah ɗakin Ka'aba, masallacin nan na Makka shine gida a wajensa. Lallazi bi Bakkata, Bakka ana nufin Makka, yana cikin sunan ɗakin Makka Bakka, kamar yadda Qur'ani ya faɗa. An sanya masallaci ne ya jama'a don ibada. Ana yin masallaci ne don ibada, sallah, karatun Qur'ani, zikiri, salatin annabi, ɗaura aure, ha wani abu duk da ya shafi ci gaban al'umma, wani taro na jama'a, zuwa ya masallaci. Ce jama'a garinmu kaza, garinmu kaza, ku bauta wa Allah a masallacinku, sai Allah ita saukan muku da nutsuwa. Yanzu sallar juma'an nan da muke yi, da mala'iku muke yi. Ya zo a hadisi sahihi, duk masallacin juma'a da safe da sassafe mala'iku suke zuwa, Allah yake tura mala'iku su zo su cika a masallaci, ya ce ku rubuta mun waye na farkon zuwa, waye na biyu, waye na uku. Wallahi duk masallacin juma'a annabi ya ce akwai mala'iku a bakin ƙofa suna tsaye suna kallon wanda ya zo, ana ta rubuta duk satin duniya. Sai ya mutu mutum za a ce ya Allah wannan yana cikin masu zuwa sallar juma'a da wuri a gari kaza. Ba za su daina rubuta ba sai liman yana hawa munbari yana assalamu alaikum, jalasu yastami'una dhikra wa tawawu suhufa, sai su zauna su ma su rinka sauraron huɗuba, sai su naɗe takaddunsu. In an gama sallar juma'a sai su koma wurin Allah su kai takaddunsu. Kullun juma'a haka annabi ya ce ayi. Kaga wannan yana nuna mana me muhimmancin mutum ya rinka zuwa sallar juma'a da wuri, dan sunansa ya shiga cikin lissafin sunan da mala'iku suke rubutawa. Haka manzon rahama ya faɗa alaihi salatu wassalam. Allah ya ba mu ikon raya masallacinmu na juma'a da zuwa da wuri mu saurari hudubobi da za a yi rinka gabatar mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farkon zuwansa Madina, abin da ya fara yi masallaci Quba. Kowa ya san masallacin Quba, duk wanda ya je umra. Kafin ya shiga Madina a Quba ya tsaya. Quba din iya tsayawa, abin da ya fara ya ce masallaci, ya gina masallaci. Shine ake cewa Masjidu Quba har zuwa yau. Kamar ya Masjidu Quba, masallacin Quba, manzo Allah ce man tatahhara fi baitihi thumma ata masjid Quba. Duk wanda yayi alwala a gidansa ya tafi masallacin Quba ɗin nan da annabi ya fara zuwa, ha La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi bihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Wannan masallaci mai albarka, annabi ya ce duk wanda ya je ya sallah a ciki raka'a biyu, za a ba shi ladan umra. Yana gama 'yan kwanakin da ya yi a masallacin Quba, sai da ƙarisawa Madina. Ya shiga Madina, ya ce ba zai je ko ina ba. Sahabbai suna ta kama taguwarsa, wannan ya ce gidana za ka sauka, wannan ma ya ce gidana za ka sauka. Annabi yana cewa taguwarsa ku ƙyale ta, da uha fa innaha ma'mura, ku ƙyale wannan taguwa tawa, Allah ne yake bata umarni, ita ta san inda za ta tsuguna. Da ta je sai ta durƙusa ta tsuguna a wani guri, sai annabi ya ce hunal masjid, a nan ne za a yi masallaci. Abun mamaki, sai aka tarar da masallacin inda za a yi din fili ne na wasu marayu, fili ne na wasu marayu guda biyu. Sahal, ku gaya mana nawa ne kuɗin gurin nan, za mu siya, za mu yi masallaci. Wannan masallacin Madinan yau da kake zuwa kake ziyara, filin wasu yara ne marayu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Suka ce ya Rasulullah, suka ce ina mu ina sai da gurin da za a yi masallaci. Ya ce sai mun ba ku kuɗi. Suka ce ya Rasulullah, mun yafe, mun yafe, ai masallaci. Malam, mutanen nan suna samun lada, suna samun lada. Malam, kaji yanda ake taimakon masallaci. Taro suka ce ba za su karɓi. Iya ba da kaina in ce wallahi kullum zan zo in share masallacin nan bayan isha'i, kowa ya yi bacci zan zo in share, da asuba a zo a tarar da shi tas. Ni kuma abin da zan ba wa Allah gudunmawa kenan. Na rantse maka da Allah, in Allah ya karɓi aikin ka sai dai ka ganka aljanna tsundum. To in ka ce ma wani zaka biya ya share, ai ka zaka kawo kuɗin, tunda masallacin garin ku ne. Ka zo kana tara kuɗi, kana tara kuɗi, ka share. Mu akwai masallatanmu a Kano, wallahi matanmu muke tura suna sharewa. Ran Alhamis sai mu kori kowa bayan la'asar, sai mu ce matanmu ku je a rufe masallaci duk ku share shi. Ka san mata da ke shara. To duk za a iya wannan. Duk hanya ce ta rage wa kai nauyi da wahala. Yanzu rayuwa ta yi tsada. Abinda duk zan iya kashe kuɗi in zan iya yin sa, na yi shi kawai wuce wurin. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya gina masallacinsa. A ladan sallah 500. Waɗannan su ne manya-manyan masallatai guda uku a duniya wanda ya halatta kai biza ka buga jirgi ka je kurin ka gansu don kai raka'a biyu ka dawo garinku. Masallacin Makka, masallacin Madina, masallacin Baitul Maqdis. Yan uwana musulmi, an yi masallaci ne don ibada, an yi masallaci ne don koyar da ilimi. Babban jami'ar farko, university ta farko a musulunci shine masallacin Annabi. Masallaci kuma na raya masallaci, koyi da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Masallatai duk na duniya, duk wani babban masallaci na duniya zaka akwai ilimi da karatu a ciki. Ana yin zikiri a cikin masallaci, ana ambaton Allah, ana addu'a. Mutum kurin zai iya zuwa ya zauna malam ya ta astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kana zaune a can, wani ma bai san kana yi ba. Wani ya koma can ya zauna ya ta karatun Qur'ani, wani ya ta zikiri, wani ya ta tasbihi, wani ya ta salatin annabi. Wallahi albarkacin zikiri da tasbihi da salatin annabi da kuke, Allah zai kawo muku alheri. Ku roƙi Allah. Ina so in shaida muku akwai ƙauyuka irin waɗannan ƙauyukan ba nesa muke da su ba, bai fi tafiyar awa 1 awa 2 ba. Wallahi zaman ƙauyukan ya gagare su, Allah ya jarabe su da ɓarayi. Sai ka ga ba abin da suke da shi, haka kullum sai a zo a bunka musu wuta a ƙauyensu, ai ta kashe mutane, ana goya su a babura ana tafiya da su daji. Ashe muna buƙatar mu haɗu mu rinƙa yin addu'a a garinmu. Kar mutum ya ce ha ai nan kaza kaza. Yanzu malam mai fari huɗu ba yake ce mana wannan masallacin fa bai da bambanci da masallacin sarki da yake cikin gari da babban masallaci, duk ɗaya ne masallaci a wajen Allah. Da haka ku zo ku rinka addu'a kuna roƙon Allah akan buƙatunku. In an yi darasi a ɗaga hannu a ce Allah kawo albarka wannan gari, Allah kawo alheri wannan gari, Allah sanya mana tarbiyya ta ƙwarai akan yayan wannan gari. Ku mai da masallacin wato wata hanya ce ta rayuwa mai daɗi mai inganci da za ku inganta rayuwar iyalanku da kanku. A masallaci ake samun ainihin wato falalar Ubangiji. Manzo Allah yana faɗa a cikin hadisi, majama'a qaumun fi baitin min buyutillah, mutane ba su taɓa haɗuwa a cikin gida daga gidajen Allah ba, masallaci, ya tuna kitaballah, suka zo suna karatun Qur'ani. Matukar mutane suna karanta Qur'ani a cikin masallacinsu, wa yatadarasunahu bainahum, suna yin darasinsa a tsakaninsu, illa nadalat alaihim sakina, face sai Allah ya sauka musu da nutsuwa.
In dai kuna karanta Qur'ani a masallacinku, insha Allahu bi idnillahi tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya sauka muku da nutsuwa da kwanciyar hankali. Wa ghashiyatuhumur rahama, kuma sai rahama ta lulluɓe ku. Wa haffatuhumul mala'ikatu, mala'iku za su kewaye ku. Akwai alherin da ya wuce mala'iku su zo su kewaye ku? Wa zakarahumullahu fi man inda, kuma Allah zai ambace su a cikin wanda suke tare da shi. Da haka insha Allahu ta'ala za mu kawo akwatuna da za mu bubbuga, za mu saka ƙur'anai a nan masallacin, wanda za a zo an duk wanda ya shigo kawai, ko da azumi ne ko yaushe, ya ɗauka ta karanta inda ka iya ka karanta, insha Allah da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. A masallaci ne za mu koyi rayuwa. Malaman da za su rinka mana huɗu ba su rinka koyar da mu da darasi da za a sa anan, za a koya mana menene rayuwa. Mu musulmi fa muna koyan haƙiƙanin rayuwa ne a cikin addini. Wallahi bature bai isa ya koya mana rayuwa ba. Wallahi ma farratna fil kitabi min shay'in. Qur'ani ya ce ba abin da muka bari, ba abin da ba mu yi bayani ba. Da haka a masallaci ne za a zo a koya mana rayuwa ta musulunci, rayuwa ingantacciya. Mu koyi ilimi, mu san Allah a cikin masallaci. Daga cikin masallaci ne na ta'allamul akhlaqil jamila, kyawawan halaye da ɗabi'u na ƙwarai. Duk wanda yake zuwa masallaci za a koya masa girmama na gaba. A masallaci za a koya maka bin iyaye. A masallaci za a koya maka kula da hakkin iyalinka. A masallaci za a koya maka kula da zuwa jam'i. A masallaci za a koya maka sata haramun ne. A masallaci za a koya maka sata, wato zina haramun ne. A masallaci za a koya maka ka rinka zuwa kana ibada, kana kaza. Kenan dukkan wani abin da zai kai ka ga halaka da tabewa, duk a masallaci ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa malamai su karantar da kai. Kar kai wasa. A masallaci za mu koyi adabu suhba, ladabbai na abokantaka da zamantakewa. Dan nan ne za a koya mana hakkin makoci akan makoci. Amma wallahi kana zaune a bakin titi ba wanda zai koya ma. In ka je hira a wani ƙauye, wallahi ba wanda zai koya ma. Amma a masallaci a darasi za a koya ma adabu suhba, makoci ya zauna lafiya da makocinsa, al-ukhuwatu wal jiwar, yan uwantaka, in zama dan uwanka, zama dan uwana, saboda muna haɗuwa a masallaci. A masallaci ne za mu san girman na gaba da mu. A nan ne za a ce maka duk dattijon da yake gaba da kai, mai furfura ko wanda ya haife ka, ka girmama shi. A masallaci ake koya wannan abun. Ma'abuta falala masu girma a gari, wanda Allah ya ba su ɗaukaka da daraja, ko ya ba su mulki, ko ya ba su sarauta, ko ya ba su abin duniya, a masallaci za a gaya mana musan matsayinsu. Kuma a nan ne za a koya mana mu ajiye duk wanda ya cancanta a inda ya kamata mu ajiye shi. A masallaci ne za a koya mana ainihin wato yaya za mu rayu da junanmu, ya za mu yi haƙuri da junanmu, idan wani ya bakanta maka ya za a yi. Akwai hadisai masu tarin yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kwadaitar da mu akan gina masallatai. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, kamar yadda manzon Allah ya mana bayani a cikin hadisi, an bani abubuwa guda biyar ba a ba wani ba bayan ni. Nusirtu birru'bi, an taimake ni da tsoratarwa. Tsoratarwa anan, manzon Allah a matsayinsa da darajarsa, malam, idan zai tinkari wani gari nan da wata ɗaya, wallahi duk sai sun tsure, za su yi ta haɗa kaya suna tsoron Muhammadu zai zo, Muhammadu kafirai. Masirata shaharin, yana da kwarjini, wata guda kafin ya je musu, wallahi duk sun tsure sun tsorata. Shi kadai Allah ya ba wannan. Yace wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, ya ce ni kuma an sanya mun ƙasa ta zama masallaci ne kuma wurin tsarki. Da nan gurin malam fili ne nan, da noma ake, da kaza ake, da kashi ake, da me ake, amma yau gashi Allah ya mai da wannan guri gurin sallah, kuma masallacin nan za a yi ta sallah a cikinsa har tashin alkiyama. Duk haka za mu mutu mu tafi mu bashi. Wallahi ƴaƴanmu da jikoki da tattaba kunne su za su zo su raya nan gurin. Ba mamaki masallacin nan ya zama ni kanta mai mun masallaci iya ganin ka a kewaye na lokacin duk gurin nan ya zama gari. Mu yanzu mun yi iya abin da za mu iya yi, amma ƴaƴanmu su za su ci gaba da jikoki. Ƴan ƙananan yaran nan kuke gani su za su riƙe wurin. Amma mun asasa alheri, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fa ayyuma rajulun min ummati adrakathu salah, kowane mutum cikin al'ummata da sallah ta riske shi, to ya je yayi sallah duk inda sallah ta ainihin wato same shi. Ina kwadaitar da ku, manzo Allah yana faɗa sallallahu alaihi wa alihi sallama, man bana lillahi masjidan, wanda ya gina wa Allah masallaci, bana Allahu lahu baitan fil janna, sai Allah ya gina masa gida a gidan aljanna. Alƙawari ne, duk wanda ya gina wa Allah masallaci, Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Da haka ku yi kwaɗayi masu hali, attajirai masu kuɗi da masu rufin asiri da talakawa, ku yi karo-karo, Ko ba ku gina masallacin ba, ku raya masallacin. Duk abin da masallaci ya buƙata, ku rufa kanku asiri ku yi shi. Kan musulmi ya zauna ya naɗe hannu ya ce yana jiran sai wani ya kawo mai taimako akan masallaci. Ga albishir ga wanda ya gina masallaci, gida guda za a gina ma a gidan aljanna. Annabi ya ce gidan mumini mutum ɗaya za ka gano shi dogon gida kamar tauraro za ka hango shi daga sama har ƙasa, duk nasa ne. Faɗi iya gani duniya guda na mutum ɗaya ne. Aljanna ba ta da iyaka, girmanta ba a san faɗinta ba. Wane wannan duniyar? Da haka ku gina masallatai a inda ba masallatai, ku raya masallatai a inda babu ainihin wato masallatai. Kuma kun ji annabi ya ce man bana lillahi. Ka san wannan abin da nake nunawa? Masallaci na Allah ne, masallaci na Allah ne. Wa annal masajida lillahi, masallatayya na Allah ne. Da haka mutanen garin Madaka, muna shaida muku wannan masallacin na Allah ne kuma naku ne. Halak malak, ku sakata ku wala, ku duk abin da za ku yi a ciki. Kayan Allah ne, kayan Allah kuma ba wani wanda zai hana ka ibada a ciki. Kawai sai dai in ka zo da son zuciya, ka zo da wani abu ba daidai ba, to dole akwai jagorori da shugabanni, su kuma su ne za su ce ayi ko kar ayi. Amma masallaci ba kwa mutum ɗaya da muka masa shamaki, kowa ya zo ya sallah, kowa ya zo ya ji karatu. Gidanka ne, naka ne, ga rijiya, ga bohol, ga fili, ga komai da komai. Muna nan in Allah ya taimake mu, gurin nan za mu kewaye shi, za mu ƙara gina katafariyar makaranta. Duk ɗan garin nan ba sai ya je ko ina ba, a zo a yi karatu da safe da rana, duk kowa ya zo ya samu ilimi. Daga nan har jami'a Kano za ka tafi in Allah ya so yadda. Da yaddar Ubangiji, albarkacin wannan masallaci, ai an sa ɗan ba. Abinda muke buƙata, muna so mu ga kamun ludayin mutanen garin, yaya za su riƙe wannan ɗin ko ba za su riƙe shi ba, za su kimanta shi ko ba za su kimanta shi ba. Da haka yan uwana, masallaci na Allah ne, masallaci na gidanku ne, tunda ku bayan Allah ne, to kenan wannan kaya naku ne gaba ɗaya, babu gudu babu ja da baya. Ku zo ku raya masallacinku. Ana raya masallaci da zuwa sallah, ana raya masallaci da karatun Qur'ani, ana raya masallaci da ibada. Kar a zo a gina wannan katafaren masallaci da aka kashe miliyoyin kuɗi a ciki, miliyoyin kuɗi wallahi, ku zo ku bar shi ya lalace. Bari in gaya muku wani abu da bana so na faɗa, amma zan faɗa. Wani attajiri ya taɓa gina wani masallaci a wani ƙauye. Attajiri ne ya gina, ya zo ya danƙa mai unguwa ya ce ga masallaci. Mutanen gari aka yi ta godiya, Allah saka da alkhairi. Bayan shekaru aru aru sai ya samu kariyar arziki. Sai ce to bari ya zagaya ya ga masallacin da ya gina a wani gari, ko ya ɗan ji daɗi ya tuna cewa lokacin da yake da wadata ya yi wa Allah aiki. Malam da ya zo masallacin bai gane shi ba, ya mutu ya lalace, fanka ta karye, an sace wasu fankoki, an fara ɓare silin ɗin, mutanen garin wasu ba su da kirki, ɓarayi ne, banɗakin an mai da shi bola, banɗakin masallaci mutanen garin a nan suke zuba shara. Bishiyoyi sun girma ba a gyara su, aka sare su ba, guri ba tsafta, wahala. Fanka ɗaya tarar tana yi a kusa da liman, ya gagal ya gagal ya gagal ya gagal. Gatan da suka yi masallacin kurtu, sun dai kawo irin kurtun tobar da yawu ɗin nan a jere. Kafet ɗin wasu sun sace sun kwashe, ba a kula da shi ba. Saboda me? Kowa yana jin cewa ba kwaban sai yasa a ciki ba. Kuma aka samu raunin imani, ba a kula da shi ba. Sai mutumin ya samu mai unguwan ko dagacin, sai ce ranka daɗe, Allah saka da alkhairi, mun yi aikin alheri shekarun suka gabata, masallaci kuma a bani makullinsa, na karɓi kayana na fasa, zan sayar da shi, daman jari na ya karye, zan sayar da shi, zan sa shi a kasuwa, insha Allah zan je in gina ɗan ƙarami a kusa da gidana da zan kula da shi, tunda ba za ku iya kula da shi. Aka buga, aka buga, aka je wajen hakimi, aka je wajen, ya ce wallahi na fasa. Yace ɗan shekarun da aka yi ana samun lada, Allah sa mu albarka. Wannan ku tunda ba za ku iya riƙewa ba, har aka maida mun masallaci gidan banɗaki na ku cika shi da kashi ya cika, sannan ku zo ku zuba shara. Yace iya wulaƙanci. Yace ɗakin Allah ne. Mala haka aka yi ta tafka rikici da mutumin nan malam. Akwai mutumin da ya mutu fa, ya gina masallaci a gidansa ya mutum. ‘Ya'yan suka ce ba za mu iya kulawa da masallacin ba. Suka ce a raba shi cikin gado. Mutanen unguwa suka ce dan Allah a taimaka, suka ce ai na gado ne. Wallahi haka aka raba masallacin a cikin gadon wani. Wani yaro ya ce inda mai saya bismillah, in babu kuma zan buɗe shago a cikinsa. Duk a ƙasar nan aka yi wannan abun, kuma hakan aka yi, aka rasa waye yake da halin da zai siye shi.
Yaron nan ya rufe ido ya cefanar da gurin nan, wani ya saye shi bai da shi shago. Masallacin da ake sallah ya dawo shago. Wallahi wannan kaɗan ne daga cikin hali na mutanenmu. Ga ƙazanta. Mutum ya zo ya ga guri an ce an sa fenti, an yi wannan, an yanzu wannan masallacin naku daga nesa za ka hango shi fari kal, gashi nan fari, alhamdulillah, haske. To mutum ya zo ya atishawa masallaci kacau, sai ya samu jikin gini sai ya goge. In ya cire tasono sai ya faki idan mutane, sai ya liƙe shi a gefe. Ko mutum ya zo ya ɓare gyaɗa sai ya sa shi a masallaci, ko ya sha ledan fiya wata sai ya jefar a cikin masallaci, ko ya ɗauko takalminsa da kashi a jiki ya kawo cikin masallaci, ko in ya samu dama ya ɗauke tabarmar masallaci ya gudu da ita. Sata a masallaci, ka shiga uku. Akwai masallacin da aka naje wa'azi aka ce, "Malam, malam, sai dai ayi addu'a ayi wa'azi." Me ya faru? Ce wallahi ɓarawo aka kama. Ladan ne wata rana, ladanai ka san suna fitowa da wuri, irin ƙarfe 4, 4 da wani abu ya fito, sai ya zo ya tarar da wani ya karye a cikin tsakiyar masallaci. Ce a'a, yana wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah. Ya duba ya gan shi a karye. Da ya duba malam, sai ya ga duk ƙur'anan masallacin a tare sun baje a gurin inda ya karye. Sai ya ga ashe fanka, wannan fanka zai sata. Kaga wannan fankar? To ba tsani, ya rasa yadda zai saci fankar, kuma tsawonsa bai zai kai ba. Ka san me yayi? Sai ya tattaro ƙur'anan masallacin, sai ya hau ya taka, ya fara kwance farfela ɗaya, ya juya zai kwance ta biyu, sai ƙur'anai sai suka zame furut, yana faɗuwa kawai sai kuma ya karye, ya kuma kasa tashi. Kai, fanka, fanka ta masallaci, shi ba bai kawo ba. Irin masallacin gari na ƙauye haka, yana ganin ai galala ne, kayan banza ne. Mutane suka ce, "Kai kam Allah ya tsine maka albarka, kowa ya zo sallah shege, ku bashi a wurin, Allah ya la'ance ka." Wani ya ce, "Ku ja dan iska ku zubar da shi gefen masallaci, barawon banza, barawon wofi, ba albarka a rayuwa." To malam, akwai su wanda ba su da aiki sai satar masallaci. Su zo saci takalman mutane a masallaci, wani ya saka caji a sace, wani ya ajiye kaza a amplifier masallaci a faki ido a zo a ɗauke ta, loudspeaker masallaci a sa tsani da daddare a sace ta. Daka ku jami'an wannan gari dukkan ku, kowa ɗan hizba ne, kowa ɗan agaji ne, ku kula da masallacinku, ku tsare masallacinku, kar wani abu ya fita, ku sa ido a kai, ku tsare. Wanda bai kawo ba bai isa ya cire ba. Ku kula da wannan, wajibinku ne. Kowa mai gadi ne, ba wani mai gadi ɗaya, kowa mai gadi ne na masallaci. Da kaji kararauce, kai waye wannan ne, ka fito ka bi shi da kokara daga nan har kasuwar kuka, ka rafke mana shi. Da ƙarshe abin da zan tsaya a kai shine abubuwa kamar haka. Na farko, sunan wannan masallaci Masjidul Ansar. Masjidul Ansar, abin da ake nufi da Masjidul Ansar, Ansar Lansara, mutanen Madina da Annabi ya taho daga Makka, su suka karɓe shi, suka yi mai bakunci da karamci, suka girmama shi. Daga Kano na taho ni, ni ne sila da sababin gina wannan masallaci. Da haka mutanen garin nan na Madaka sun mun karamci, sun karɓe ni hannu bibbiyu, sun bani gona ina nomawa. Don haka saboda karamcin da aka yi min, sai na tuno karamcin da sahabban Annabi na Madina suka yi manzon Allah, ake ce da su Lansara. Shi ma masallacin muka sa masa mai Masjidul Ansar, saboda karamcinku da karɓan baƙinku da sakin fuskanku da alherinku. Abu na biyu, ina sanar da mutanen gari da waɗanda suke ji nesa ba kusa ba, wannan masallaci akwai 'yan kwamiti da za su rinka kula da shi, wanda waɗannan na damƙa musu wannan masallaci ne a kansu. Ina da list ɗin nan gashi a ajiye, daga nan har shekara kaza, da na ga matsala su zan tambaya. Waɗannan su ne ciwon kan masallacin yake kansu, da iyaye da 'ya'ya. Kuma yau za mu damƙa wannan masallaci, za mu miƙa shi ga mai unguwa Zulyadaini da sunan mutanen wannan gari. Mu kuma aikinmu ilmantarwa, karantarwa, da'awa da duk abin da ya shafi wani abu na taimako muke da hali za mu iya taimakawa.
Amma a garin ku yake, ni a Kano nake, ba zan iya zuwa daga Kano in ta kula da masallacin nan. Amma tunda ku a gari kuke, to khalas, hada wassalam, sai ku kula da shi. Waɗannan su ne 'yan kwamitin wannan masallaci, wanda su ne ciwon kan masallacin yake hannunsa. In wani yana so ya wani abu, ko daurin aure zai yi, ko jana'iza za a yi, ko wani abu za a yi, to a yi musu magana. Su za su ba da dama, ko da ni ba a yi mun magana ba. Mutum na farko a cikinsu shine jagoran wannan guri, kuma mai unguwar wannan gari, shine mai unguwa Malam Zulyadaini, shine mutum na farko. Akwai Alhaji Ado Dattijo, bawan Allah, shine mai gidana na farko a nan garin, shi ya fara bani gona. Da haka dole na an sa shi a cikin 'yan kwamiti ayi. Akwai Malam Harisu Suleiman, akwai Abdullahi Suleiman, akwai Malam Ya'u Yahaya, akwai Malam Magaji Abdulsalam, akwai Malam Magaji Dano, akwai Malam Ɗan Asabe Mai Gini, akwai Malam Abdulrahman, akwai Malam Usaini Kamfani, akwai Malam Isiya Nahare, akwai Malam Idrisu, akwai Malam Lawan Yakubu, akwai Malam Yunusa Hamza, akwai Malam Abdullahi Mai Gado, akwai Malam Abdullahi Kore, akwai Malam Dahiru Ɗan Dango, akwai Malam Sunusi Abdu. Waɗannan mutum kusan 18. Allah ka shaida, alkawari yana kanku. Akwai wani ɓangaren kuma na biyu, akwai ɗan uwa Alhaji Mu'azu, sarkin noma. Allah saka da alkhairi. Tsundum Alhaji Mu'azu kullum yana gurin nan, ba a cikin garin ne yake ba, amma yana ta zirga-zirga, je kaka dawo, kowa ya san Alhaji Mu'azu. To yana ciki a layin matasa kenan. Akwai Adamu Ahmad na Kari, na Kari kuma shi ma mai gidana ne na biyu, shi kuma shine gidan sirri na gaba ɗaya, duk kulle-kullen da ake yi da na Kari ake yi. Akwai Malam Ibrahim Sa'idu, wannan cikin matasa kenan. Akwai Suraja Yunusa, akwai Magaji Dahiru ko Dahiru, akwai Ubali Ya'u, akwai Shazali Hamisu, akwai Lawan Isa, akwai Sadi Ahmad, akwai Muntari Hassan, akwai Buhari Magaji, akwai Ɗanladi Haruna, akwai Balale Haruna, akwai Ɗan Audu Garba, akwai Liti Mati, akwai Mamman Abdullahi, akwai Suyudi na Lado, akwai Hassan Bashasha, akwai Kabiru Hamza, akwai Suleimanu Magaji. Waɗannan a cikin matasa kenan. Dabarar da muka yi shine akwai ɓangaren dattawa, akwai ɓangaren matasa. Me yasa muka zuba waɗannan mutanen? Saboda masallaci ne na Juma'a, yana da tsaraba-tsaraba da yawa. Waɗannan za su haɗu ne su rarraba aiki. Ɓangaren masu kula da tsaftar masallaci, wane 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 wane, sai a ɗauko wani dattijo a tsunduma shi a ciki. Ɓangaren masu kula da sallar Juma'a, buɗe masallaci, tayar da inji, kula da laspika kaza. Ɓangaren 'yan agaji, su waye za zama 'yan agajin masallaci? Saboda yanzu dai 'yan agajin da gani zuwa suka yi ai daga wani gari, to ba lalle wani ya iya samun dama ba, amma ku 'yan gari za mu taimaka muku, sai a fidda 'yan agaji a ciki, mutum uku, huɗu, biyar, shida, 10. Ku ne za ku zo ko da falmaran sai mu ɗiɗɗinka muku. In an yi Juma'a ku rinka zuwa kuna zagayawa, kuna daidaita sahun mutane, kuna sama mutane ruwan alwala, kuna nuna wa baki inda za su kama ruwa. Akwai kwamitin 'yan agaji a ciki, akwai 'yan kwamitin kuma taimako, ko da wani ya zo ya kawo taimako na agaji. Wataƙila wani attajiri ya zo wuce ya ce ga wannan a sai kafet a masallaci, ga wannan a kunna inji a masallaci, a'a ga kaza. Akwai kwamiti na kuɗi, ko an zo Juma'a za a zagaya, 'yan agajin nan aikinsu shine su zagaya su nemi taimako. To ɗan abin da aka samu, wannan kwamitin mutum biyar, shida, su za su rinka kula da kwabo da taro na masallaci. Akwai masu kula da maintenance. In na ce maintenance, duk ciwon kan masallaci, fanka ta lalace, ku za ku gyara, ku za ku nemo a gyara. Wani guri ya rushe, a gyara. Wani guri ya tsaya, a gyara. Mumbari ya samu matsala, a gyara. Za ku wari wasu. Za mu zo ɓangaren kulawa da marayu na garin. Ai akwai 'yan uwanmu waɗanda Allah ya musu rasuwa 'yan garin. To nan gaba in Allah ya sa masallacin ya tsaya da gindinsa, za mu rinka ɗauko marayu muna ba su taimako, kamar ɗinkin sallah, Kamar ɗaukar nauyin makarantarsu, kamar abin da ya shafi yi musu islamiyya da karantar da su duka da taimaka musu, har ma ta kai ga wataƙila a taimaka musu da abincin da za su ci in Allah ya sa da za a yi. Saboda me? Saboda marayu ne. Kada wani mutum ya mutu a garin nan ya zo ya tozarta. Ya kamata masallacin nan ya zama wurin rufa masa asiri. To akwai 'yan kwamitin kula da marayu, akwai 'yan kwamitin kula da matan da mazajen suka mutu, ba uwa ba uwa, ba su da kowa, mijin ya faɗi ya mutu, a ƙauye take, ita ma ba ta da dangi, ya za a kula da ita? Duk waɗannan mutane abin da ya sa muka zuba su da yawa kenan. Akwai masu kula da abin da ya shafi harkar gine-gine, ko da za mu ƙara gini wataƙila, to za mu tuntuɓi su wane ne. To ba su yi yawa ba. Da haka za ku zauna a ƙarƙashin mai unguwa, ku zauna da shi Alhaji Mu'azu, ku zauna ku tattauna, ku rarraba ayyukan nan, mu kuma ku ba mu shi a rubuce, ku aiko mana mu sani. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Yanzu idan lasfika ta lalace, ba sai an nemi liman ba. Idan an zo an ga masallaci a rufe, an san wa za a tambaya: 'yan agaji, Hizba ko 'yan agaji, ya aka yi masallaci bai kana? In an sace wani abu, akwai wanda za mu kula da su a ciki. Ku ne ciwon kan kayan masallaci yake hannunku gaba ɗaya. To duk inda ake a zamanance yanzu haka ake yi. Muna fatan insha Allah 'yan uwa za ku kula da wannan. Akwai limamin da zai kula da wannan masallaci khams salawat, salloli guda biyar. Yau da gobe wannan shine mafi wahala wahala. Dole a same shi, dole ya zama yana nan kullum, sai dai in uzuri ya tashe shi. Akwai dan uwa a Alhaji Kamalu. Alhaji Kamalu ya taba zama a nan garin, tela ne, sananne ne, kun san shi, kuma ɗan cikin karkara ne ko ƙauyuka irin ku. Malami ne, ya yi karatu, ya haddace ƙur'ani, ya karantar a manya-manyan garuruka. Allah kuma ya ƙaddara yana wannan guri. So mun nemi alfarmarsa, muka nema ya zo ya zauna a wannan guri, ya ci gaba da yin sallah a zahar, la'asar, magariba, isha'i. Sannan akwai wanda zai taimaka masa da kiran sallah, shine Malam Magaji Abdulsalam, Malam Magaji Abdulsalam. Sai kuma ladani na biyu shine Malam Ahmad Nakari. Malam Ahmad Nakari a nan garin yake, a nan unguwar yake, ɗanku ne, ɗan uwanku ne, kun san shi. To shi ma yana cikin masu kulawa da masallaci. Waɗannan mutane uku dai yanzu ku muka damƙa amanan masallaci wanda za ku rinka kulawa. Sallar Juma'a kuma insha Allah ta'ala akwai wanda za su rinka taimakawa. Za mu gayyato limamai a Kunya, a Kunya ne ko ina wannan Kuka, a ɗan Bata, ina ne haka, sauran dai limamai za su su sa mana albarka. Tana akwai dan uwa Malam Yusuf Umar wanda zai zo ya taimaka ƙwarai da gaske. Za mu taushe shi saboda yau da gobe akwai wahala, kuma muna so nan da wasu shekaru sai mun samar da limaman masallacin nan a cikin samarin garin nan, in Allah ya sa da in kun ba mu haɗin kai. Za mu yi karatu, za mu yi ilimi, za mu koya musu komai. Da haka ku za ku riƙe masallacin ku, ku za ku rinƙa limanci wa kanku. Amma bai zai yi ba limanci sai ka ba mai ilimi wanda zai iya yi, saboda wannan masallacin babba ne, yana bakin titi babba, baƙi za su rinka zuwa, watakila wani babban malami ma ya zo ya tsaya zai yi sallah, ko mutanen garurruka, ko waɗanda suke noma gonakin nan, duk kewayen nan, duk wanda yake gona a nan gurin da ya ji an kwalla kiran sallah zai zo ya sallah a nan. So ba mu san iya adadin mutanen da za mu tara ba, dole mu nemi limamai waɗanda suke masu ƙwari wanda za su zo su ba da ainihin wato gudunmuwarsu. Allah ya musu albarka waɗannan mutane, kuma Allah ya taimake su. Ina miƙa godiya ta musamman a ƙarshen wannan huɗuba ga mutane kamar haka. Ba zan fasa yi musu godiya ba da fatan alkhairi a gare su, kuma mu yi musu addu'a. Na farko dai waɗanda suka taimaka mana wajen gina wannan masallaci. Wanda suka fi taimaka mana wajen gina wannan masallaci mata ne. Akwai wata baiwar Allah, Allah ya mata rasuwa satin nan. Ita ce na san ta bani taimako da na fara sanya foundation na bulo. Na ce mata, "Hajiya, ga wani guri na muna aikin alheri." Ta ce, "Malam, wallahi ba za mu iya yi ba." Na ce, "Wallahi ni kuma na yi alkawari sai na gina masallacin nan." Bulo ɗin nan na farko duk da aka yi da wayar sauransu ita ta bayar. Amma Allah ya mata rasuwa. Na ce mata za a buɗe masallacin nan yau. Wallahi malam, satin da ya wuce ta rasu. Bata taɓa zuwa nan garin ba, bata san kowa ba a nan.
Kurin Malam Abdallah ta sani. Gashi yau ta yi abin alheri ta mutu. To shine abin da ake kwadaita mutane. Akwai wata baiwar Allah ita ma, Hajiya Fatima Zara, ta taimaka mana ƙwarai da gaske. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya bata lada. Da kuma dai wasu abubuwan da ba sai an faɗa ba. Insha Allah muna fatan Allah ya sa albarka ga duk wanda ya taimaka wajen gudanar da wannan masallaci. Allah ya san musu lada, kabarinsu suna raye da suka rasu. Ina godiya ta musamman ga ɗan uwa Sheikh Malam Umar Kore. Malam Umar Kore limami ne, malami ne a wannan local government ta Ɗanbatta, a wannan jiha ta mu ta Kano da Jigawa gaba ɗaya. Me yasa nake masa godiya? Shi ban taɓa zuwa nan ba, shi ɗauko ne kawo ni nan. Almajiri na ne, ɗalibi na ne. Nace malam ina son Ɗanbatta zan yi noma. Yace to zo in kawo ka. Shi ya kawo ni. Ina tunawa farkon haɗuwar mu da shi da Alhaji Ado na nan garin. Aka kai ni wata gona can, gona ta muka yi ta fafatawa da ciyawa da matsekatu kuke cewa ko me. Alhamdulillah. Malam Umar Kore shi ya kawo ni, shi ban taba zuwa nan ba, shi ya kawo ni nan. So ina masa godiya. Kuma Malam Umar Kore shine sababin wannan alherin, tunda ni kam shi ya kawo ni. Da bai kawo ni kaga da ban zo na gina masallacin ba. Da haka Allah ya masa albarka, kuma ku girmama shi in kun gan shi a garin nan. Yana son garin nan sosai wallahi. Kuma da shi muka zauna ya ce malam wannan garin da kake noma yana da kyau, mutanen kirki ne malam, a yi ƙoƙari a gina masallacin juma'a gurin. Allah ya saka na alkhairi. Akwai Alhaji Balarabe Ɗanbatta, mai gidan gona mai noma, Allah ya masa albarka. Mun yi ta tattaunawa shi ma da shi, babban manomi ne, kun san shi, muna masa godiya. Uwa uba mai unguwa Zuliya ne, mai unguwa tun da muka zo nan garin ya karɓe mu hannu bibbiyu. Allah ya saka masa da alkhairi. Muka yi ta hidindimu na noma da shi da na harkoki. Shi ma ya zo ya zauna ya ce malam cikin arzikin da Allah ya bayar muna son wannan gari nawa a faranta min rai malam, a samu mana da masallaci da makaranta. Na ce mai unguwa insha Allah za mu yi. Mutumin kirki, mutumin arziki, mai haƙuri mai unguwa. Wallahi ina shaida muku shi yayi komai da komai a gurin nan. Shi ya shiga da fita, ya je wurin hakimi, ya je wurin sarki, ya samu kamfanin filaye, ya samu shi ya ce malam a zo a gina masa. Na ce mai unguwa ba matsala, ni fa bana son je ka dawo. Ya ce ga fili namu ne malam, na garinmu ne, ba na kowa ba ne, namu ne malam, a gina mana masallaci da 'ya'yanmu da jikokinmu. Haka aka zo ana aikin nan, mai unguwa kullum yana sa ido, ya buga waya, malam yaya aiki ya tsaya ne, malam mutanen Madaka muna ta jira. Na ce mai unguwa za a yi. Da haka ya mana arziki, ya mana alheri, ya mutunta mu, ya kimanta mu. Haka yanzu da aka zo buɗe masallacin nan da shi aka yi ta zirga-zirga, wallahi duk ba ku san abin da yake mana alheri. Kuma wannan mutumin ya cancanta ya zama jagora wallahi. Dan wallahi ina ce da muku da goyon bayansa da taimakonsa da agajinsa, inda ya mana kutun gwila ko ya mana wani, wallahi da ba a gina masallacin nan ba. Ya ce a zo a yi kawai, kuma da an yi sanyi an daɗe ba a yi aiki ba. In ma'aikatanmu sun zo daga Kano masu gini a gidansa, a ajiye kaya a gidansa, a dafo abinci a gidansa, a yi waye. Allah masa albarka. Mai unguwa muna godiya ƙwarai da gaske, masallaci kuma yana maka addu'a. Da haka ya zama shine jagora shugaban wannan kwamitin wannan masallacin gaba ɗaya. Sannan muna godiya wa ɗan uwa Ahmad na Kari, yaron arziki, matashi na unguwa, ɗanku ne, ɗan uwanku ne, da 'ya'yansa da matansa a wannan guri. Ba abin da zan ce wannan bawan Allah sai dai in masa godiya, Allah ya taimake shi, yana da haƙuri. Duk ciwon kai da damuwa, zirga-zirga a je Kano a dawo, malam masu Allah ya saka masa alkhairi. Alhaji Ma'azu, ba za mu manta da kai ba wajen yi maka godiya ta musamman da sauran dattawan gari gaba ɗaya. Tun da muka fara aikin nan suka zo suka kewaye duk dattawan garin nan, su Alhaji Ado da waye, suka zo suka ce malam Allah ya albarka, Allah ya saka, mun gode, mun gode, mun gode. Daga cikinsu akwai wanda suka ce Allah ya sa da ranmu za a yi sallah yau, gashi Allah ya nuna muku. Wasu sun rasu tabbas, wasu kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara yanzu gashi nan da su za a yi. Duka mutanen garin nan ba abin da zan ce muku ni kam sai ne muku kuma ya ba da lada, Allah ya ba da yanda za a yi. Daga ƙarshe ina amfani da bakin ku gaba ɗaya da kuma ainihin wato mutanen da suka zo mana baƙi daga garuruka da ƙauyuka da yawa, ga motoci nan na gani. Duk wanda ya zo wurin nan Allah ya masa albarka, Allah kuma ime da shi gida lafiya. Muna sanar da ku cewa in Allah ya soya da wannan Masjidul Ansar, ladan zai rinka kiran sallah da za a hau mumbari ƙarfe 1. Ƙarfe 1 za a kira sallah.
Kuma liman zai hau mumbari ya ta sulmaya kuɗuba har zuwa 1:30. 1:30, ko wani ɗan uzuri na rayuwa ya sa ya makara ko wani abu sauransu dai, 1:30 da wani abu dai za mu tada sallah. Muna so mu rinka yin sallah a kan kari da wuri saboda manoma su koma nomansu. Ba za mu kai sallah ƙarfe 2, 2:30 ba, ba za mu kai ta ba. Da haka 1 za a hau mambari, 1:30 za a tada sallah. In an ɗan jinkiri, 1:30 da 'yan minti 5, minti 7. Kun gamsu da wannan? Kun aminta da wannan? To duk wanda yake son sallar Juma'a nan ya rinka zuwa da wuri, ƙarfe 1, duk inda 12:30 ta yi ka harhaɗo kayanka, ka zo ka zauna, ga fanka, ga kafet za a sa insha Allah a masallaci, ga komai, ka saurari huɗuba a gama, ga rijiya, ga komai da sauransu, ka tafi gonarka ka je ka yi aiki. Insha Allah abin da za mu yi kenan. Abu na biyu, muna amfani da wannan dama muna addu'a da godiya ta musamman ga mai girma Sarkin Kazaure. Mai girma Sarkin Kazaure, Allah ya masa albarka. Lokacin da muka zo za mu tada masallacin, za mu buɗe masallacin nan, shi muka tuntuɓa a matsayinsa na jagora uba. Baya nan ya yi tafiya, ya ba da lokaci. Aka zo aka zauna da shi, ya ce ya ji daɗi, ya ce garin nan, garin Madaka, an yi masallacin Juma'a. Ya ce to Allah shi albarka. Ya ce a gaya muku yana muku murna, yana kuma godiya wa Allah na samu wannan masallaci. Mai girma hakimin Amaryawa, ba za mu manta da shi ba wajen yi masa addu'a. Dattijo bawan Allah, shi kan da kafarsa ma sai da ya zo nan gurin. Ya zo kewaya, ya shiga, aka buɗe mai ko'ina, aka nuna mai ƙarshen filin masallaci da ko'ina ya gani, ya kaɗa kai, ya kaɗa kai, ya ce lallai alheri ya sauka a garin nan. Ya ce ni kuma na muku alkawari zan tafi har Kazaure, zan je in samu mai girma sarki in isar masa da wannan albishir na alheri da ya samu wannan gari, garin Madaka. Ya mana ƙoƙari, ya mana himma, hakimi ya yi abin da ya kamata ya gade mai unguwa nan sun ta zurubtu da su Umar, Malam Umar Kore, da su shugaba na Ɗanbata, Allah musu albarka, da su aka yi ta zurubtu aka yi ta yi, sun ba mu dukkan haɗin kai. Zaman da aka yi da ƙarshe, ba zan manta da Dr. Abdulkadir Kazaure ba, abokina, wanda shi na tura a matsayin wakili, bana gari, na yi tafiya, ina Sokoto. Na ce a je a samu mai martaba a gaishe shi, kuma a ce mutanen garin Madaka suna neman izini za su fara sallar Juma'a. Ya je gaida sarki, sarki ya faɗi alkhairi ta hanyar shi Dr. Abdulkadir Kazaure. Ya bugo mun ya ce sarki ya ce a je a gaya mutanen Madaka su je su shirya su buɗe masallaci a ci gaba da sallah. Waɗannan sarakuna ba abin da za mu ce sai musu addu'a, Allah musu albarka. Daman jihar Jigawa ba ta da matsala akan harkar addini da masallaci, ba ta da matsala kwata kwata. Allah ya albarkace su, Allah ya saka musu alkhairi. Insha Allah ta'ala ina ba ku haƙuri da yake yau ranar buɗewa ne, kuma dole mu yi wannan bayanai ga baki ɗaya. Fatanmu Allah ya ba ku ikon riƙewa, Allah ya ba ku ikon kulawa, Allah ya ba ku ikon kulawa. Ya Allah ka shaida mun gina wannan masallaci kuma mun danka musu. Dan uwa Malam Umar, da kai da shugaba ko kuma harkar ilimi da ilmantarwa tana hannunku. Darasi, sa karatu, menene, su za su kula da masallacin garin, ku kuma ku ɗauki nauyin ilmantarwa da kawo ilimi wannan gari. Allah ya saka muku da alkhairi. Wanda ban samu dama na faɗe su ba su yi mun afuwa saboda yanayi na lokaci. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al muwahhidin واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Ya Allah ka sanya alheri a wannan gari, Allah ka sanya albarka a wannan gari, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Fitintunun da muke ji a wasu ƙauyuka, Allah ka kare mu. Wannan jiha ta Jigawa, Allah sa mata albarka. Makociyar ta jihar Kano, ita ma Allah sa mata albarka. Duk ƴan uwa da suka zo suka girmama mu, suka mana karamci, suka zo muka buɗe masallacin nan, Allah ya albarkace ku, Allah ya albarkace ku. Ya Allah ka sa mutanen wannan gari su riƙe wannan masallaci da amana. Ya Allah ka sa mutanen wannan gari su riƙe masallacin nan da gaskiya. Ya Allah ka sa samarin wannan gari su rungumi wannan masallaci su yi masa hidima. Ya Allah ka kawo mana alheri da albarka da arziki ta dalilin wannan masallaci. Ya Allah ka sa wannan masallaci dalilin shigar mu aljanna ne. Ya Allah ka sa dalilin raya wannan masallaci dalilin samun rahamar mu ne. Ya Allah ka sanya wannan masallaci dalilin kawo arziki ne kewayen nan gaba ɗaya. Ya Allah ka jawo hankalin mutane su zo su yi ta sallah da ibada a wannan masallaci. Allah ka sa dalilin haɗuwar kan mutanen garin nan ne wannan masallaci, da haɗuwar kan al'umman nan ne wannan masallaci. Ubangiji ka yafe mana kurakuranmu, ka yafe mana laifuffukanmu. Muna addu'a ga wanda suka taimaka mana wajen gina wannan masallaci, injiniyoyi da leburori, ba za mu manta da su ba, har ma masu kawo mana ƙasa da tifa, da ɗan uwa Malam Yusuf kafinta. Malam Yusuf kafinta a mada a Ɗanbatta yake.
Ba za mu taɓa manta da shi ba. Shi kuma wato me zan ce, ni na daɗe ban haɗu da mutumin arziki, mutumin kirki irin wannan yaron ba. Ƙarshe masallacin nan shi ya ta matsanta mun, shi ya wannan aikin silin, shi ya rufin kwanan nan, duk abin da gani na rufi na kafinta Malam Yusuf shi ya yi. Kuma wallahi malam ina gaya muku cewa ke malam duk abin da ka bayar yayi. Ba mu taɓa jayayya da shi akan kuɗi ba Malam Yusuf. Yanzu yau tun da sassafe ya zo nan gurin, haka yake bugo mashin daga ɗan batta ya taho ya hau ya kashe mai, ba zai ce malam ba ni kuɗi ba. Shi Malam Yusuf na kari ya san shi, mai unguwa ya san shi. Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi. Ta dalilin hidimar da yake wa masallaci ma, tun cikin hidimar masallacin Allah ya sa ya samu yar amarya. Na ce to kaga ka samu aure ta dalilin kana hidimar masallaci, kuma a cikin hidimar masallaci na Malam Yusuf ya samu haihuwa. To kai ma mun riƙe ka, ina neman izini mai unguwa ka tsunduma Malam Yusuf kafinta a cikin 'yan kwamitin masallacin nan saboda kwale-kwale da makale-makale. Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.